Shin kun taɓa cin karo da karin maganan nan da ke cewa matar mutum kabarinsa? Daga waɗanda kuka kwashe tsawon shekaru kuna soyayya? Bincike ya nuna cewa kaso mafi yawa daga cikin 'yan mata da samari kan fuskanci waɗannan kalamai na cewa, "Baby, kin san ina son ki, amma ba yadda na iya, saboda ita Allah ya ƙaddara min a matsayin mata ko miji." Kalaman da suke zargi da cewa yaudara ce tsagoranta. A cewar Halima Abdullahi daga jihar Adamawa, har yanzu bata warke daga halin da kalmar ta jefa ta a ciki ba, saboda a kullum yakan kira ta sau biyu ya yi ikirari cewa shi fa ita yake so, don haka ta jira shi nan da ɗan wani lokaci zai aure ta. To sai dai ba mata kawai ake faɗa ma irin hakan ba. A cewar Muhammad Shehu, rana tsaka ya ga katin gayyatar auren budurwarsa tun na makarantar firamare a shafukan sada zumunta, bayan sun kammala shirye-shiryen yadda zai tura gidansu neman aurenta a cikin makon. Amma abin mamaki, sai ce masa ta yi shi ne zaɓinta, wannan kawai za ta aure shi ne. Masana halayyar ɗan adam irin su Jamilu Ibrahim Mukhtar ya ce, a kullum ɗan adam yana duba abin da zai samu ne. Idan har ya auna ya ga cewar babu wata riba da zai samu a tattare da wacce suke tare ko wanda take tare da shi, to dole su sauya alƙibla. Amma akwai waɗanda ƙaddara ce ke raba su. Kin taɓa ko ka taɓa shiga halin damuwa saboda irin wannan kalma ta matar mutum kabarinsa?
DW Hausa, Hausa, Hausa.